Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin canji a kai ba. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani bawa ba. Ba fa ta talauta shi ba, ta tauye ta, ta rage ta. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimakon jama'a bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A wata riwaya ma naqasat sadaqatun min malin. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye wata dukiya ba. Wai dukiyarka taimako kake yi, sanadiyar taimakon ka karye, annabi ya ce ka nemi abin da ya karya ka, amma dai ba taimakon jama'a. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikinsa, a ce yau an wayi gari, face a wannan inin illa wa malakani yanzilan, face akwai waɗansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin. Wannan da shi bayin Allah suke asuban farko, duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku ya ce ku yi musu addu'a. Ɗayan zai ce Allahumma a'adi munfikan khalafa, Allah mai ciyarwa mai taimakawa, Allah ka bashi mayewa na abin da ya ciyar. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma zai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe ya hana ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Wannan addu'an karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba ce? Allah zai sa su yi addu'ar kuma ba zai karɓa ba? Duk wayewan garin duniya Allah kan sa waɗannan mala'iku su yi addu'a wa bayin.